Da sa hannun sojojin Jos ake kashe mutane, cewar Abdul Fashion. Nana Aisha ta yi kace-kace da Mai Sana'a. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Abdul Fashion. A halin yanzu ya bankaɗo wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika a kan jihar Plateau, wato Jos kenan. Inda ya ce duk wannan rikice-rikicen da ake yi da kuma faɗe-faɗe, ko kuma dai in ce tataɓurzar da ake fama da ita a jihar Jos, to da sa hannun sojoji ake yi. Bayan da muka hango, ni ma kaina na je na binciko labarin kuma na tabbatar da haka. Da sa hannun sojojin Plateau ake wannan tsula tsiya. Sannan za ku ga yanda Nana Aisha ta yi kaca-kaca da Musa Mai Sana'a. Bayan da a halin yanzu wannan faifan bidiyo nata ya girgiza mutane, inda ake ganin tamkar cewar fa Musa Mai Sana'a zai iya sawa a ƙwamushe ta. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyoyin sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Kafin na ba wannan amsa, bara na representing muku matashi wanda aka kama a jihar Plateau. Jami'an tsaro suka yi nasarar kama shi a jihar Plateau da kayan soja, yana ta'addanci da shi da makamai. Abin da zai baku mamaki shine sunansa Michael, watan Christian ne, ubansa Christian, uwarsa Christian. Abin da ya faru ranar Sunday, eye witness ɗan wurin mai kuke jin suke cewa? Waɗanda suka zo wurin suka yi harbe-harbe sun je ne da camouflage, watan kaya na soja. Amma saboda rashin adalci irin na Christian Jos, sai suka ce sun ji su suna yare na Fulani, ko da yake ba ƙarya ba ne. Duk wani ɗan ta'adda yanzu zai iya yin ta'addanci don ya lalata wa addinin Musulunci suna, za a iya ajiye shi a ƙasa a mishi training ɗin wannan yare na Fulani ko na Hausa ko Larabci. Yasa za ka ji suna yawan yin Allahu Akbar, su dinga yin larabcinsu. Inda za ku tabbatar da cewa mutanen nan sun san abin da suke yi. Su suke kashe kansu, suke kashe mu, kuma su dawo suna kiran mu 'yan ta'adda. Bara na baku wani labari abin da ya faru a Bauchi lokacin Isa Yuguda. Kun san me ya faru? A je a Tafawa Balewa Local Government. A kusan kowane shekara ana yin yaƙin addini a wannan local government ɗin Tafawa Balewa. Kusan kowane shekara ana yin yaki. Kun san wani dabara Isa Yuguda ya yi? Sai ya ɗauki sakatariya, abin nan, babban sakatariya da yake cikin wannan local government ɗin a gefen da Kiristoci suka fi yawa. Kuna ji na? A gefen da Kiristoci suka fi yawa, sai ya dawo da shi inda Musulmi suka fi yawa. To daga ran da ya yi wannan dabaran har zuwa yau ba a taɓa kashe rai guda ɗaya da sunan addinin yaki a Tafawa Balewa ba. Wa'annan mutanen su ne matsalanmu. Su ne matsalanmu. Na gaya maka, a duk lokacin da kaga ana yaƙin addini a arewa, to in ka je ka bi diddigi diddigi, su ne matsalanmu, su ne ba sa son a zauna lafiya, su ne kuma za su dawo suna kiran ka ɗan ta'adda. Sannan kai kuma mai kira na wawa ɗan ta'adda, bara na dawo gare ka. Shi faɗan social media yanzu ba da jahilci ake yi ba, ana yin faɗan social media ne da receipt. Ka san menene receipt ɗin social media? Faɗan social media, receipt ɗin shine evidence, hujja. Da hujja ake faɗan social media, ba da jahilci ba. Yanzu idan na tambaye ka menene dalilinka na kira na ɗan ta'adda, a jahilcinka zaka ce saboda akwai masu yin zuwa suna yin ta'addanci, suna Allahu Akbar. To wannan sojan ba Kiristan ba ne dan uwanka? Kaga kai ma ɗan ta'adda ne. Wayannan da suke tare mana yan uwa a Benue, Jos, Taraba da sauransu suna kashe su, Kiristoci ne yan uwanka. Idan wannan ne hujjanka, kaga kai ɗan ta'adda ne. Military IPOB Kiristoci ne yan uwanka, kaga kai ɗan ta'adda ne. So faɗan social media da receipt ake yin shi. Wannan dalilin ne yasa kaga ake kira na da wannan suna dodon arna, saboda da hujja nake cin kutuman bantan bamban buhun bura ubanku. Faɗan social media ba da jahilci ake yi ba, da receipt. We do it with receipt. Ka gane? Da hujja. Da haka ku ne matsalan kanku a Plateau.
Matsalan shine ba kwa son ku ga musulunci. Musulunci kuma ba ku wanda kuke da state ɗaya kaman ba ku wanda kuke da state ɗaya kaman idon Vespa ba. Kakan uban Israel da America da kuke kira kullum su ubangijin naku sun yi kaɗan su sayar da musulunci a Plateau State. Ba ku ba ma ƙananan kafirai wanda aka tare ka kovoko, in aka maka kovoko guda 10 don kutuman ubanka aka ce ka karɓi kalmar shahada, za ka karɓa. Banzaye, jahilai, daƙiƙai, wayanda Turawa sun rena muku wayo da hankali. Duk wani shirme da za su shigo da shi ƙasar nan ta gunku suke bi, saboda kun san sun san wayonku kaɗan ne, jahilai.
Hi viewers. Ah, ya kuke? Ya ƙoƙari? Ai mutane da yawa irin like kuna ba mutane mamaki da situation that ban san wani ido kuke kallon yin fim da shi ba. Yan fim suna da platform babba wanda ko me ya faru a arewa za su iya tallafawa, ko kashe-kashe na da ake yi za su iya fitowa su yi magana, ya kai sako ya kai inda ake so ya kai. Amma kuka lura, saɓanin haka ake samu tattare da su. Ba abin da suke sai dai su tallafa abu daban, abin da ma baya kan hanya. Su fito, na ga wani tallan da suke wai in ka ga ko anguwanka ka ga wanda baka yarda da shi ba, ko ka ga mene mene mene, ka yi waye waye waye. To ina zaka kai ƙara in ka ga wanda baka yarda da shi ba? Dubai abin da suke tallafawa. Amma waye dan fim da ka taba gani na ci abin da ake a gari kaza bai yi ba, abin da ake a gari kaza bai ba? Kamar Musa Mai Sana'a da na ga mutane kun fito kuna wani jijiyan wuya tattare da shi. Musa Mai Sana'a bai kai matsayin da za ku fito kuna ɗaga jijiyoyin wuya sai da mutum da in kuka dube shi tun rayuwansa ba abin da yake fatakarwa ba, abin da yake gaya ma al'umma man da ku yanda za ku saba wa iyayenku. Yana nuna ma al'umma da uwa man ta fito ta ce wai yau fa za a biya ta nononta ma za ka iya biya. Me wani fim ya taɓa koyar wanda ya koyar da mutum wanda za ka ce mun ka koya wani darasi a wajen? Babu. Man da ya nuna muku addini ba komai ba ne, za ku iya sayar da masallaci, za ku iya wulaƙanta mahaifiyanka, za ka iya tozarta ta, ba abin da ba za ka iya yi ba kuma ka kwana lafiya. Kun taɓa ga rahama tattare da shi? Amma na ga lot of mutane irin like kun fito kuna ta daga jijiyoyin wuya, sai ku duba waye ke magana. Wani lokaci fa mutum ya fito magana, sai ku duba waye ke magana, waye matsayinsa, shi waye ne yake wannan magana. Wannan wanda yake magana na ya kai matsayin da za a maimai da amsa ne, ko kuma a rabu da shi ne, ko a kalle shi, ko a sai an maimai da raddi maganan da ya kawo a giya mai daidai da shi. Musa Mai Sana'a irin su ne fa suke shiga Boko Haram, saboda babu tarbiyyan da ya taɓa bayar da ma yara inda zaka girmama iyaye tun daga foundation nashi har yanzu da ya kai. In kuka duba, babu, baya hanyar Allah Subhanahu wataala. So Musa Mai Sana'a ba wanda ya kamata a ce kun fito kuna daga jijiyoyi. Ni ban taɓa ganin shi mutum ba ni, wallahi tallahi ne kawai dai zai ja abin nan a baki ne kawai, abin nan nashi daban yake fasarawa. Ya ɗauka addini yana rufe fuska da shi. Kun taɓa ga Musa Mai Sana'a ya yi fim da za a ce a'a, wannan fim ba ya kamata a ce an girmama uwa fa? Kun taɓa ga yayi? Baya yi, sai dai ya wulaƙanta uwa, ya wulaƙanta tarbiyya. Ya nuna, yana nuna ma duniya uwa fa ba ta da matsayin komai, yadda take da right aka shi ma yake da right akan ta. Ta dame shi za ta tsine mishi, ta daɗe ba ta tsine mishi ba. Asali ma ya ce wa tsinewan ma ya daɗe yana jin shi, yana bin sa. So irin wani mutane suka fito suna magana, ba kowa ba ne ake maimai da raddi ba. So Kwangila shi ma yanda yake cewa zai tona ma Sadiq Sani Sadiq sirri, ya fito da shi mana. Me ya ruwan shi da abin da yake Sadiq Sani Sadiq yake da rayuwansa a baya a industry da kowa ya san ina yi? Ya haɗa hanya da maganan da yake faɗa? Ya haɗa hanya da abin da yake samu al'umma? Amma me yasa zai fito ya magana? Saboda me yasa an zo an raba musu wannan ne fa kuka gani fa, an zo an raba musu shinkafa da 50,000.
Shi ne sake fito ce ya yi bauta ma 'yan siyasa, ba abin da suka mishi tsintsiya, saboda ba yi da shi ba. An da so ya nuna ma suna da son zuciya. Su fa komai suke ba suna yi saboda al'umma ba ne su, ko saboda talakawa, saboda kishin kasan ba ne. Suna yi saboda yanda aljihunsu zai cika ne. Mundin lokacin da ba a ba su komai a cikin da abin da suke tunani za a ba su ba a ba su ba, so kun ga akwai matsala. Maganan kenan. Bayan shi ba komai. So wani kuna wani daddaga jijiyoyi, ni ban ga wani amfanin maimai da raddi ba fa. Ku rabu da shi kawai inda kuka gan shi, ku rabu da shi. Kuma wannan abin nan da kuka gani ya fito, ya kuka ga kamar shi kaɗai ne ba. Sauran sun ki fitowa ne. Yanzu za su haɗa ma shi Sadiq ɗin abin da sai ya gwammace me yasa ya fito ya yi wannan magana. Za ku gani.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a gurguje a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda da sa hannun sojoji, ko kuma dai in ce sojojin jihar Jos, ake kashe mutanen Jos. To a halin yanzu fa ni ma kaina na je na bincika, na bankaɗo surruka, inda muka hango wani hoto na wani ɗan soja, ko kuma dai in ce sojojin jihar Plateau, wato Jos, inda muka hango su, ko kuma dai nake da tabbacin cewa dama da sa hannunsu, domin kuwa wannan kashe-kashen da ake yi yayi yawa. Su ba su da kishin ƙasar su ne, ko kuma dai ba su da kishin jihar su? To amma babban dalilin shine ya kamata fa a yi tankaɗe, a yi rairaya, a gane nagari, a kuma gane wanda ba nagari ba. Domin kuwa yanzu gashi nan da sa hannun sojoji ake irin wannan ɓarna a jihar Jos. Allah ya kyauta. Sannan kun ga yadda Nana Aisha ta yi kaca-kaca da masoyan Musa Mai Sana'a haɗe da shi kan shi, inda ta ce fa duk wani wanda yake bin goyon bayan Musa Mai Sana'a da kuma Sadiq Sani Sadiq a cikin wannan rikici da ake gudanarwa, to gaskiya bai kamata ya yi magana ba. Domin kuwa fa wannan rikici nasu babu wanda ya isa ya shiga, domin kuwa Musa Mai Sana'a ko a fim ma yana acting tamkar mahaukaci. To don haka bai kamata a biye masa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.